بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 3 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 1, shekara ta 2026. Da muna cikin wannan littafi mai ɗimbin albarka na sharhin Usulu Thalatha. Muna karatunmu na baya mun tsaya muna cikin matsala ta farko har yanzu, wanda malam ya ce wajibi ne, akwai matsaloli guda uku wanda ya zama wajibi akan kowanne musulmi ya san su. To a cikin karatunmu na baya mun tsaya a wannan gaba inda malam yake cewa qauluhu da kuma faɗin mawallafi wa man asahu dakhala an-nar, wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiga wuta. Malam yake cewa hadha aidan haqqun mustafadun min qawlihi ta'ala, wannan tatacce gaskiya ce wace aka samu fa'idanta daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, inda Allah yake cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududah yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Wa qawluhu ta'ala wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wa qawluhu ta'ala ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. Waɗannan ayoyi da malam ya jero su da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin da ya riga ya gabata, wa man asani da khalan nar. A waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana akan cewa dukkanin mutumin da ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato wuta ce makomashi. A aya ta farko Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, dukkanin wanda yake saba wa Allah ya kuma ke saba wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, wa ya ta'adda hududahu, sannan kuma yake ƙetare iyakokin shi, yudkhilhu naran khalidan fiha, Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da shi cikin wuta yana madawwami a cikinta, walahu azabun muhin, yana da azaba ta wulaƙantarwa. A wannan aya Allah ya nuna mana ɓaro-ɓaro akan cewa dukkanin mutumin da yake saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni ya bijire ba zai bi ba, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani ba zai hanu ba, to Allah subhanahu wa ta'ala yayi mishi alƙawarin zai shigar da shi wuta. Dan Allah ya ce yudkhilhu naran khalidan fiha, zai shigar da shi wuta yana mai dawwama a cikinta, walahu azabun muhin, yana da azaba ta wulaƙantarwa, wanda Allah ya gaya mana irin azabobi da tozarci da ‘yan wuta za su fuskantu, za su samu kawunansu a cikin ranar gobe alkiyama. Za a ɗaure su da ankwa, a dinga jansu a kan fuskokinsu, sannan kuma a cilla su cikin wutar jahannama. Za a shayar da su ruwa na zafi.
Ruwa tafasashe kamar dalma, za a ciyar da su ƙaya, wanda dukkanin wannan Allah yana nuna mana irin yadda ‘yan wuta za su samu kawunansu a ciki. Sannan kuma za a shayar da su gumin ‘yan wuta waɗansu daga cikinsu, da kuma me gyambo na ‘yan wuta. Dukkanin wannan azaba ce ta wulaƙantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. A aya ta gaba, Allah yake bayyana mana akan cewa dukkanin wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Dukkanin wanda ya saba wa Allah, ya saba wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama, to Allah yana bayyana mana shin yana kan shiriya ne ko kuma yana kan bata. Allah yana cewa faqad dhalla dhalalan mubina. Lallai wannan ya bata bata mabayyani. Dukkanin mutumin da yake saban Allah, yake bijire umarnin Allah subhanahu wataala, sannan yake bijire umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle wannan batan shi a bayyane yake, batan shi mabayyani ne kamar da Allah subhanahu wataala ya nuna mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana da awasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da cewa ka fi kowa ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma me a karatunmu na baya, wanda kafin wannan, wanda Allah ya nuna mana ma'auni na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda Allah me ya yi ta'abiri a cikin Alƙur'ani mai girma akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yi mishi da'a, yi mishi biyayya. Ayoyi da yawa mabambanta wanda suka riga suka gabata a karatunmu na baya. To yaya za a kana da awasan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma kayi hannun riga da shirye shi? Manzon Allah ya ce kaza, malaminka ya ce kaza, ka bi maganar malaminka, ka bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ka bi maganar wali wane, ka bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wannan da'awar taka ta gaskiya ce? To ka sani wallahi kana kan bata bata mabayyani kamar yadda manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne wanda ake wa makauniyar soyayya, ake bin shi sau da kafa ba tare da ka tunani ba. A'a, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, to ka sallama ka aikata shi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar abu kaza, to ka hanu. To wannan ita ce haƙiƙanin son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Idan ka saba, manzon Allah ya ce ai kaza, baka yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan a bar abu kaza, baka hanu ba, to Allah subhanahu wataala ya gaya maka akan cewa kai ɗin nan wannan da'awar taka ta ƙarya ce. Man Allah ya bayyana mana cewa wannan da'awar haƙiƙa kai wannan mutumin kana kan bata bata mabayyani. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. To saboda haka wajibi ne ga kowanne musulmi da musulma, idan Allah subhanahu wa ta'ala yayi umarni, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi umarni, shine a bi su sau da ƙafa. Kada a saba musu, kada a bijire umarninsu, ma damar kana so ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala lami lafiya. A aya ta gaba, Allah yake cewa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu jahannama khalidina fiha abada. Allah ke cewa dukkanin waɗanda suke saba wa Allah kuma suke saba wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa suna da wutar jahannama masu dawwama a cikinta har abada. A wannan aya Allah ya ƙara mana bayan akan cewa har abada za su dawwama a cikin wutar jahannama matuƙar suka mutu ba su tuba ba. A ranar gobe alƙiyama Allah ya gaya mana Waɗanda suka bujire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za su samu kawunansu? Allah ke ta yawma tuqallabu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. A wannan aya Allah yana gaya mana cewa a ranar gobe alkiyama ‘yan wuta, yau mutuqallabu wujuhum fin nar, ranar da za a dinga jujjuya fuskokinsu a cikin wuta, za suna cewa kai canmu, ina ma a ce mun bi Allah, sannan kuma mun bi manzo, mun yi wa Allah da'a, sannan mun bi manzo sallallahu alaihi wasallama. Za suna cewa wa qalu rabbana inna ata'na sadatana, ya Ubangijinmu, haƙiƙa mun yi wa shugabanninmu da manyanmu biyayya. Suna cewa sannan me da waɗanda muka yi musu biyayya sun ɓatar da mu tafarki. Kaga kenan wallahi dukkanin wanda yake bin wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu akan haka, to Allah subhanahu wataala a wannan aya ya kawo mana sura ta na alƙiyama, kaman gashi nan bidiyo a gaban muna gani abin da zai faru ne, ya ma faru din. Idan a nan aka ce maka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, ga hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma me sai ka bar maganar wani, ka ajiye maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe. Wannan me yake nunawa kenan? Maganar waccan ta fi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka fi son wancan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka fi daraja wancan akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya imaninka yake kenan? Ya imaninka yake? To Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya ma irin waɗanda suke bi wannan tafarki, suna bi wa wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. To ga halin su yadda zai kasance a ranar gobe alƙiyama. Za su ke cewa ya Ubangijinmu, haƙiƙa mu mun bi shugabanninmu da kuma manyanmu, ko kuma mutanen da suke bin sa'un malaminka ne, waliyinka ne, shehinka ne, ko kuma shugaba ne na siyasa. Ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, ga abin da shugabanka ya ce a yi, sai ka fifita maganan shugabanka akan da manyanka da manyanku akan maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutukar mutum ya mutu bai tuba ba, to ga abin da zai kasance nan Allah subhanahu wataala ya bayyana mana a cikin wannan aya. Allah subhanahu wataala ya tsare mu gabaki ɗaya. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana a cikin hadisin da ya gabata inda yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Dukkanin al'umma ta gabaki ɗayan su za su shiga aljanna sai dai mutumin da ya ƙi. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka cika da mamaki, suna tambaya wane ne ko wanda zai ƙi shiga aljanna? Saboda mai irin yadda Allah subhanahu wataala ya tanadi aljanna, ya gina ta da hannun shi, ya ƙawata ta, ya samar da kayan ni'ima a ciki na jin daɗi da ganin Allah subhanahu wataala da kuma samun yardan Allah subhanahu wataala a gidan aljanna. Wane ne zai ki wannan ni'ima? A nan duniya gashi kana ta can wahala, ko a ce ka fi kowa kuɗi, wallahi kana cikin wahala, kana cikin ƙunci, kana cikin ɓacin rai. Saboda ita a nan gidan duniya dukkanin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi maka, to za ka samu akwai abin da kake da naƙasu a cikin shi. Ba wai jin daɗi ba ne gabaki ɗaya jin daɗi ba ne, a'a akwai jarabobi wanda ko da a ce kai musulmi ne, akwai jarabobi da za ka dinga fuskantar su. Amma a gidan aljanna babu wannan. Rayuwa ce ta har abada.
To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkanin al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambaye shi, to wane ne wannan wanda zai ki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, man ata'ani dakhala aljanna. Dukkanin mutumin da ya min da'a ya min biyayya to zai shiga aljanna. Wa man asani dakhala an-nar. Dukkanin mutumin da ya bijire mini ya saba mini to zai shiga wuta. Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaito shi. A wata aya Allah subhanahu wataala yana gaya mana kan cewa saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana janyo Allah subhanahu wataala tun a nan gidan duniya wata fitina ta samu mutum tun a nan gidan duniya, sannan kuma Allah ya shigar da mutum wuta a gidan alƙiyama. Allah ke cewa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah yana gaya mana, yana gargaɗi ga waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ji tsoro kada wata fitina ta shafe su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. Saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kamar saba wani ba ne ba. Allah subhanahu wataala baya bari. Allah subhanahu wataala baya bari. In ma tun a nan gidan duniya Allah ya fara nuna maka ishara, in ma kuma Allah subhanahu wataala ya maka istidraji, ya maka istidraji ya baka kai ta sheki ayakka, ranar gobe alkiyama kuma ya shigar da kai azaba mai raɗaɗi. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ake wa biyayya. Dukkan wani abin da zaka aikata to ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine magabacinka, da shi kake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda dukkanin abin da aka aikata wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ya ce ayi, to fa wannan aikin naka Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Kamar da malaman suke gaya mana, dukkan wani aiki na gari to dole ne ya kasance mai yana da abubuwa guda biyu, shika-shikai guda biyu. Idan aka rasa ɗaya, to wannan aikin Allah ba zai ba da lada akan shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Abu na farko shine ikhlasi, mutum ya tsarkake niyyar shi, kai wannan aikin dan Allah. Abu na biyu shine kai wannan aikin kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni. To shin idan aikin ka ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu, shine Allah subhanahu wataala zai baka lada akai, Allah zai maka sakayya akai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana a cikin hadisin da Ummu Aisha ta rawaito, Allah ya ƙara mata yadda, inda yake cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Dukkanin wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarnin mu a cikin shi, to an mayar mishi, Allah ba zai karɓa ba. An mayar maka da kayanka, Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Sawa'un wata sallah ce da ka keɓance wani lokaci ko a wani wata kake yin ta duk shekara, a'a, ko kuma wani zikiri ne a wata siga wacce ba yadda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba kake yi aikata shi, ko kuma ka kirkiro wani abu da zummar addini ne wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ya ce ayi, to wannan aiki naka Allah subhanahu wataala ba zai karɓa ba. Saboda aiki na ibada abin da ake so Allah ya ba da lada akan shi, to al'amari ne wanda malamai suke tauƙifi, ba ka da ra'ayi a ciki, ba kai za ka kawo yadda za a yi ba, ba kai yadda za ka nuna ra'ayinka a ciki ba, Allah da manzansa su ake bege a ciki gabaki ɗaya, ba ka da sai a ciki. Ya manzan Allah ya ce a yi, shin manzan Allah ya yi? Eh, ya yi. To a wane yanayi ya yi? Ko da a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan aiki, sai ka zo ka yi shi ba yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ba, kaga a nan bai ka zo da bid'a, ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai karɓi wannan aikin naka ba. To saboda haka wajibi ne a gare mu mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'a, mi mishi biyayya, Babu wani wanda yake shar'anta abu na addini na ibada to sai Allah subhanahu wataala da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi sa Allah subhanahu wataala yake zargan mushrikai da masu irin wannan mummunan aiki da suke kirkiro wani abu a cikin addini su jingina shi da addini. Shine Allah ke cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'zan bihi Allah. To saboda haka wajibi ne mutum ya tsaya inda aka umarce shi ya kuma hannu akan me abin da aka hane shi. Sannan mu sani cewa saba wa Allah da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abubuwan sabo ya kasu gida biyu. Akwai kaba'irud dhunub da kuma as-sagha'ir. Kaba'irud dhunub gingima gingiman laifuffuka, manya manyan laifuffuka, kamar da malamai suke tarifin su akan shine me dukkanin wani aiki, wani zunubi wanda Allah subhanahu wataala yayi tsinuwa akan shi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya ce yayi fushi ga wanda ya aikata wannan abu, ko kuma Allah subhanahu wataala ya samar da haddi tun a nan gidan duniya ga wanda ya aikata wannan abu, za a mishi bulala ko za a jefe shi ko za a kashe shi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya yi alkawari na azaba ga wanda ya aikata wannan abu. To wannan babban laifi ne, shi ne me ake ce mishi? Kabira, kaba'ir dhunub, manya-manyan laifuffuka. Nau'i na biyu kuma shine wanda Allah subhanahu wataala, bi ma'ana abin da ya zo koma bayan haka wanda babu waɗannan abubuwan da aka lissafa. To wannan miya daga cikin sagha'ir dhunub, ƙananan laifuffuka. Wanda yana ga cikin manya-manyan laifuffuka shine me? Shirka ga Allah subhanahu wataala, kafirci da shirka ga Allah subhanahu wataala. Domin Allah ya gaya mana wa man inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ko wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Sannan da kashe kai rai ya daga cikin shi ma mai kabira daga cikin manyan laifuffuka. Allah ke cewa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima. Hakanan ita ma zina, shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mata mai da haddi. Idan mai aure ne yayi a jefe su, masu aure ne suka yi a jefe su, idan kuma mara aure ne yayi a yi mishi bulala. Hakanan ita ma shan giya anaiwa akwai haddi da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar. Hakanan cin riba da kuma hakanan cin riba da saɓawa iyaye, dukkanin waɗannan zunuban suna daga me daga cikin manya-manyan laifuka. Da rantsuwa a bisa ƙarya da shaidar zur, dukkanin waɗannan me suna daga cikin manya-manyan laifuffuka. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Sannan mu sani cewa a saba wa Allah subhanahu wa ta'ala ita kabira, duk abin da aka ce ban laifi ne, to shine dole sai mutum ya yi ne ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan Allah zai yafe maka wannan laifi, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya yafe maka wannan laifi ko da a ce baka tuba ba. Amma me ayyukanka, sallah da kake yi Da azumi da kake yi ba sa kankare manya-manyan laifuka. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce wanda ke gaya mana cewa salloli guda biyar da kuma sallar juma'a zuwa ta juma'a da azumin watan Ramadana zuwa wani watan Ramadana ana kankare abin da yake tsakaninsu idan me aka nisanci mai manyan laifuffuka. Amma su kuma ƙananan laifuffuka Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta mutane da idan kai alaula da sallar da za ka yi da waɗansu ayyukanka na alkhairi, to Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta maka waɗannan ƙananan laifuffuka. Amma kuma ka sani cewa ƙarami yana iya zama babba. Abdullahi bin Abbas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yadda, yake cewa la saghira ma'al israr wala kabira ma'al istighfar. Ma'anan wannan magana ita ce babu ƙaramin laifi idan mutum ya doge yana aikata wannan laifi ɗin ƙaramin nan, ka nace kana aikata shi, to wannan laifin zai iya kasancewa me zai halaka ka, ya zama babba ya halaka ka. Wala kabira ma'al istighfar, babu wani babban laifi kabira matuƙar bawa yana tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Matuƙar kana yin istighfari, kana tuba zuwa ga Allah tawbatan nasuha, babu wani babban laifi, bi ma'ana Allah zai gafarta maka shi. Dama mai sharɗin kabira shine mutum ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Idan ka aikata kana tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah me zai gafarta maka wannan laifi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa. Sannan mu sani cewa ita bid'a ta kasu gida biyu ita ma, wanda ita ma mai laifi ne, saɓon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Tana kai mutum zuwa ga wuta. Akwai wacce take tana kai mutum zuwa kafirci. Bid'a, idan aka ce bid'a, mutum ya farar da wani abu a cikin addini wanda babu shi a cikin addini. To akwai abin da me yana ke kai mutum zuwa ga kafirci. Matuƙar mutum mai ya mutu akan wannan bai tuba ba, wanda idan ta kasance tana warware wani abu, wani tushe sananne a cikin addini, ko kuma take ƙaryata wani nassi wanda yake yankakke ya tabbata a cikin Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma take kore abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi na shirya, to lalle wannan tana iya fitar da mutum daga cikin addini. Kamar misali mutum yayi guluwi, wuce gona ga iri ga salihan bayi ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka zo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana jujjuya al'amura, yana tafiyar da duniya, ko kuma ka zo ka ce wani wali yana tafiyar da al'amura, yana jujjuya duniya. Haka kenan ka samarwa da Allah subhanahu wa ta'ala kishiya a cikin ayyukan shi, wanda wannan shirka ne. Ko ka zo ka ce wali wane ko shehi wane ya san gaibu, ya san abin da zai faru, dukkanin wannan yana ƙaryata nassi ne na Alƙur'ani ɓaro-ɓaro. Ko kuma mutum ya zo yana i'tiƙadi cewa Alƙur'ani bai cika ba, a'a, Alƙur'ani bai cika ba. To haka kenan wannan shi ma mutum mai ya ƙaryata abin da yake tabbatacce nassi ne. Allah subhanahu wataala ya gama saukar da Alƙur'ani mai girma, babu abin da yake na naƙasu a cikin Alƙur'ani mai girma. To irin waɗannan suna kai mutum ne ga kafirci, Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Abin da kuma yake ba zai kai ga kafirci ba shine kar mutum ya zo ya kan maulidi da ake yi ko wani taro wanda ka jingina shi ga addini, Alhali wannan abun ba addini ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba. Ko ka zo ka ce azumin watan Rajab wani 15 ga wata, ko kuma wata sallah da za ka zo ka ce salatul raga'ib a farkon juma'a ta Rajab, wanda za ka zo ana yin ta tsakanin magariba da isha. Duk kun ga duk irin waɗannan ba sa kai mutum zuwa ga kafirci, amma mai sai dai sako ne mai girma a wajen Allah subhanahu wataala, wanda wannan wajibi ne mai mutum ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, ya tsaya a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, kada ya ƙetare iyaka, ya je yana samarwa da kanshi wani nau'i na ibada wanda Allah subhanahu wataala bai umarni ba, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai umarni a kan shi ba. Ina ga za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, abinda kuma muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka faɗa. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.